Assalamu alaikum, fata alheri. ‘Yan uwana ‘yan Libya wa'anda suke cikin ƙasar Libya, ina ba ku shawara ba umarni ba. In dai ka san baka da cikakkun takardu ko kuma kana tunanin idan ka yi takardun ma aikin banza ne, ka san kowa da ra'ayinsa, wannan ra'ayinka ne. In kuma ka san cewa baka shirya kamu ba, in ka san cewa kana tsoron kamu, ko kana tsoron halbi, ko kana tsoron cin zarafi, ko kana tsoron gaya a gaya ma magana, ko kana tsoron a kai ka gidan yari, to bari in baka shawara wadda ta fi maka sauƙi, wadda ba sai ka ɓata lokacinka ba wajen kira safara safara ko kuma gwamnati gwamnati. Idan an buɗe hanya, komi ya tafi daidai, ka tattara kayanka ka bar wannan ƙasar. Ba fa aljanna ce ba wannan ƙasar da kake gani fa. Akwai fa mutane a ƙasar Nijar wanda suka rayu cikin wannan ƙasar, amma suka dangana suka bar wannan ƙasar, suka canza ƙasa ko kuma suka yi rayuwarsu cikin Nijar. Sannan kuma ba su mutu ba, suna raye. Saboda haka ko kai ma ka yi wannan rayuwar, za ka rayuwa. Inna Allaha yarziqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana arzita wanda ya ga dama ba tare da hisabi ba. Aina ma kuntum, duka inda kake, arzikinka wanda Allah ya rubuta zai samun ka. In dai ka ga babu shi a ƙasar ga, ka kare mutuncinka ka bar ƙasar. Kada ka bi ta sauran mutane. Akwai wani na nan bai tsoron gidan kaso, wani bai tsoron mutuwa, wani bai tsoron halbi, wani in ka gaya mishi ɗai sai ya gaya maka biyu, wani in kai mai sai ya yi mai, sai ya yi ma. Wani rayuwarsa ya san tana da hannun Allah, bai tsoron wa'anga abubuwa duka. Amma idan kana tsoron su kai, to ga shawara: ka kwashe kayanka ka bar ƙasar Libya. Saboda idan aka kama ka ko ka shiga wani hali, kada ka yi ta kuwatai safara ba ta da aiki. A'a, safara tana aiki. Mutane sun yi yawa. Wani safara ba ta san da shi ba, ya za a yi ta san halin da yake ciki? Ba mutanen da suke Libya duka ne gwamnati ya san da su ba. Idan ka shigo ta jirgi da kashe da takardu cikakku, gwamnati ya san ka fita, ga ƙasar da zaka. Idan baka shigo ta wannan hanya ba, gwamnati bai sani ba, ƙasa kuma bata san ka shigo ba. Wannan ƙasa suna da ‘yancin su kama wanda bai da takarda, kamar yadda Nijar mu ma muna kama mutane mu maida su ƙasarsu. Saboda haka in ba ka iya jure ma wa'anga abubuwa da ni jiyo maka, to ka bar wannan ƙasan, shine fi maka alheri. Shawara kyauta ba umarni ba. Idan kunnen ka ya ji, jikinka ya tsira. Allah ya kare mu, ya kare wa'anda aka kama, ya ba kowane mutum abin da ya zo nema ya sani inda ya yi. Saƙona na ƙarshe shine mutuncinka da ƙimarka sun fi maka daraja fiye da komi. Idan ka san ba za ka iya tarban mutuwa ba, to ka bar wannan ƙasar. Wanda ke iya tarban mutuwa da gidan yari da cin zarafi, ka bar shi, shi ya san yadda za ya yi ya sarrafa rayuwarsa. Kada ka yi koyi da shi.